Barakatuh. Wannan kuma abin yabo ne da godiya ga Allah madaukakin sarki wanda yake da cikakken mulki da iko, wanda ya sake haɗa fuskokinmu a wannan majalisi da muka yi suna majalisi na Riyadus Salihin, a wannan masallaci Masjidu Da'awat wal Irshad da ke nan birnin Yamai, a wannan anguwa ta Cité Dipte, a wannan yammaci na 16 ga wata na Jumada Thani, hijirar manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1444, wanda ya dace yau 9 ga wata na farko shekara ta 2023. Bayan tsawon lokaci da aka gudanar ba mu samu gabatar da wannan darasi ba sakamakon balaguro, to kuma Allah maɗaukin sarki ya sake maido mu domin ci gaba da wannan gwagwarmaya da ake yi ta karatun wannan hadisai waɗanda suke kore ma mutum bi ma'ana jahilci da kuma karantar da mutum sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Wanda sai mu ƙara gode ma Allah maɗaukakin sarki, kuma muna roƙon Allah shi ba mu iko da aiki da abin da muke faɗa, kuma shi kare mu daga faɗawa cikin ayyuka waɗanda suke Allah bai yi umarninsa ba, manzon tsira sallallahu alaihi wasallam kuma ya hani a kai. Wannan shine kuma darasi na 60 daidai daga cikin jerin karatukan da muka gabatar cikin wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin. Shine kaset na 60 wanda muka gabatar cikin wannan littafi. Allah shi amfane mu da abin da muke faɗa, kuma shi ba mu ikon aikata abin da muke karantawa cikin wannan littafi mai albarka. Akwai tambayoyi da aka bada kusan satutuka da suka gabata sakamakon tsaye da karatu da muka yi, na binciki takardun nan ban samu ganin su ba. Don haka waɗanda suka rubuto tambaya, idan suka shi ba a bada amsar ta ba kenan, sai su sake maimaitawa rubuto wannan tambaya da suke da buƙata kanta, ko ta shahi karatu ko tambaya wadda take ba ta da alaka da darasin da muka yi. Ɗazu da na zo na iske wata babbar takarda da wata tambaya da aka rubuto. Wata mata ce, bayan sallama da fatan alkhairi da ta yi mana, kuma muna godiya da wannan addu'a da ta yi, sai take cewa, malam, a cikin hudubar da ka yi cikin sati wancan wanda ya gabata, ka yi bayani cewa mata su ne mafi yawan 'yan wuta. Take cewa ita kuma tana ganin kamar maza su ne ya kamata a ce sun yi zama mafi yawan 'yan wuta. Ta rubuto dalilai har wajen guda biyar, kuma sai ta yi alama akwai saura. Alama da ta rubuta kenan. Ta rubuto wasu abubuwa wanda bamu da lokacin karanta su. Ta rubuto wasu abubuwa da ta faɗi waɗanda maza suke zaluntar matayensu. Take ganin cewa kamar mata, maza ne ya kamata a ce sun yi yawa cikin wuta, ba mata ba. To, abinda za mu iya faɗa a cikin wannan maganar da ta rubuto, da cewa ta san ita wannan magana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne ya faɗe ta, kuma Annabi ba kacici kacici bane ba ya bayar, ba zaɓi bane ba ya bayar, ba ya ce a duba a gani waɗanne ne sun kafi laifi ba. Annabi ƙarara ya hito, hadisi yana nan, hadisi wanda ya zo cikin Ibnu Majah ya fitar da wannan hadisi, haka shi na nan cikin Imam Bukhari ya fitar da shi, haka Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi, hadisin Abdullahi dan Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya karantar da mata, ya yi musu wa'azi, sai yake cewa: "Ya ma'asharan nisa'i, tasaddaqna wa akthirna min al-istighfar." Annabi yake cewa, ya ku taron mata, ku yawaita sadaka kuma ku yawaita istighfari. Ku rinka yin sadaka kuma sannan ku yawaita istighfari. Sai Annabi ce: "Fa inni ra'aytu kunna akthara ahlin nari." Annabi yake cewa naga ku ne mafi yawan yan wuta. Kashi lafazin: "Fa inni ra'aytu kunna akthara ahlin nar", na gan ku ku ne mafi yawan yan wuta. Haka Annabi ya faɗa. Kuma Annabi ya yi Isra'i ne da Mi'raj. Annabi ya je wuta da kan shi ya diba, Ya ga mata ne ke yawan 'yan wuta waɗanda za a ƙonewa cikin wuta. Annabi da ya wannan magana, faqalat imra'atun minhunna, akwai wata mata da take zamne, tunda khutuba annabi yayi ranar Idi, sai kewaya ɓangaren mata, su ma zai musu tasu khutuba, nasiha. Faqalat imra'atun minhunna, sai wata mata daga cikin matan ta ji, sai take cewa: "Ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, lima, saboda menene sun yi cewa su ne mafi 'yan wuta yawa?" Sai ta ce: "Saboda ni?" Kaga annabi sai ya huɗu ciwo, kuma yanzu zai faɗin mi ga magani. Sai ke cewa: "Tukthirna la'an, kuna yawaita tsinuwa da zagi. Tukthirna la'an, kuna yawaita la'anta, tsine ma ɗa ko tsine ma wani abu, da yawan la'anta da yawan maganganu waɗanda ba su dace ba cikin shari'a." Sai annabi ce: "Wa takfurna la'ashir, kuma sannan kuna kafirce ma mazajenku, kuna butulce musu." Haka fa annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana. Kuma ba annabi ya ba da labari ba ne ba don rashin tausayawa zuwa ga mata, la. Babu wani wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake tausaya ma daga cikin al'ummar sakaman mata. Kada mace ta yi dubin wannan magana da annabi ya faɗi, annabi ya tsananta ma mata, la, bal tausayi ne. Saboda mi? Allah madaukakin sarki cewa: "Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira." Allah yake cewa ba mu aiko ka ba sai zuwa ga mutane baki ɗaya. Sai Allah ce: "Bashiran wa nadhira", kana mai bushara da aljanna da rahamar Allah, wa nadhira, kuma kana gargadarwa daga shiga wuta. Sai Allah ya ce: "Walakin na aktharun nasi la ya'lamun", sai dai mafi yawa daga cikin mutane ba su sani ba. Annabi yana tausaya ma mata. Babu wasu cikin al'ummarsa da annabi ya fi tausaya ma cikin dangin ɗan adam kamar mata. Yana ɗaya daga cikin maganar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, hadisin Abu Huraira, wanda hadisi ne wanda muttafaqun alai. Annabi hajjinsa ta ban kwana, abin da ya yi ma maza wasiya shine su ji tsoron Allah cikin matayensu. Annabi yana barin duniya, yana cikin ciwo na ajali, wasiyar da ya bar ma maza, annabi yake cewa: "Istausu bin nisa'i khaira", ina muku wasiya ku maza, ku ka mu'amalanci matayenku da alkhairi, ku ɗabi'ance su da alkhairi. Istausu bin nisa'i khaira, ina muku wasiya. Wasiya ita ce magana wadda zan bari ta ƙarshe zuwa gare ku. Kaga yau ko mutum mahaifinsa ko daga cikin wani mutum zai mutu, ya ce ma: "Wane, ina da buƙatar kai mini kaza," zaka ji maganar nan tana tasiri cikin zuciyarka in ya mutu, in ya bar duniya. Zaka ji abin nan in baka aikata shi ba, kamar baka kyautata ma wannan mutumin ba. To bale annabi sallallahu alaihi wasallam, kiran da ya zuwa ga mata ya ce: "Istausu, ina muku wasiya, ina muku wasiya ku mu'amalanci matayenku da alkhairi." Wannan fa hadisi annabi da ya karantar, ya tsoratar da cewa mata su ne mafi 'yan wuta. To kuma sai annabi ya faɗi dalilin da ya sa za su kasance su ne mafi yawan 'yan wutan. Bancin haka kuma sai annabi ya faɗi wasu maganganu waɗanda za su kare su daga shiga wutan nan in sun kasance suna aikatawa. An faɗi ciwo, kuma aka faɗi mi ga maganinsa. Sai annabi ce: "Tasaddaqna, ku yawaita sadaka, saboda innal hasanat yuzhibna sayyi'at", kyaukyawan ayyuka da mutum ke yi za su shaye mummuna. Sai annabi ce: "Wa akthirna min al istighfar, kuma ku yawaita istighfari." Kaga sai zaman to mi matan sai su mu'amalanci mi sadaka, kuma su yawaita istighfari. To wannan mata ma da fitowa ta yi cikin bayani na, sai ni ce musamman kuma cikin wutan nan, da ma wannan magana ta zo ta tambaya, sai ni ce ni cikin wutan nan za ka iske 'yan wutan nan waɗanda za su yi yawa babu kamar matayenmu na yankunan gana mu na cikin Afirka, baƙaƙe, da musamman dai ɓangarenmu na yankinmu waɗanga yawanci Nijar, Najeriya, waɗanda su nake da masaniya kansu galibinsu. Nake cewa in ma an leƙa da za a iska takan yuyu su yi yawa. Kaji ƙarin dalili kuma dalili ne ba da dalili. Nice za ka iske galibin matayen Larabawa suna da ƙoƙari wajen ibada, suna da ƙoƙari wajen sallah, suna da ƙoƙari wajen biyayya zuwa ga mazajensu.
Matayen Larabawa ba, sai ka yi mu'amala da su zaka gane haka, ko sai ka zo wurin aikin hajji ko umara zaka gane yadda suke ƙoƙari wajen ibada, wanda har na sha ba da misali kansa. Ka iska mace ta taso da ɗiya take rungumowa, wata da ɗa uku da ɗa huɗu, ta kwashe kilo 5, 6 tana tahiya kayan ta zo harami, masallacin Annabi ko masallacin harami. Su zo suna ƙiyamun laili, su zo suna ɗawafi tare da mazajensu. Wani bi mazajen nasu ma suna gida suna kwana, su suke tasowa suna wannan. Suna da ƙoƙari kuma suna da biyayya ga mazajensu. Har sai na ba da misali, ni ce nan namu ku za ka samun ɗaiɗaiku waɗanda mazajensu za su hita sallah asuba, a tadda ta a ce wance tashi, lokacin sallah asuba ya yi, namiji ya zo masallaci. In ba a yi hankali ba sai ya dawo shi iske ta kwanci tana kwana. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi da ya faɗa, Annabi ya tausaya ma mata matuƙa. Annabi ya yi karantarwa, ya ce ku tausaya ma matanku, ku tausaya musu, ina muku wasiya zuwa ga matanku, ku kyautata musu. Ha Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa su mata an halicce su ne da awaza, da awaza, dala'in, da awaza karkatatta, haka aka halicce su. Ha Annabi yake cewa ku tausaya musu, haka suke. In mutum ya yi ƙoƙarin cewa zai tadda wannan awaza, to ƙarshen ta sai shi kalle ta. Annabi yake cewa, kuma Annabi ya fassara menene kalla wannan awazar, Annabi sai yake cewa saki, sai ka sake ta. Haka mata karkatattu ne, haka suke, haka Allah ya halice su. To kuma wannan ba shi na ba mata garanti ba ne an ce mace an halice ta karkatatta da awaza da ta yin abin da ta ga dama. Dan ba akwai wata ran wani sulhu da muka taba yi, na taba yin wani sulhu, an samu matsala tsakanin mata da miji, ana sulhu tsakani, sai ina ja mishi wannan hadisi, ina cewa shi ta haƙuri, haka Allah ya halicci masa. Sai ta ce malam ka dai gaya mai. Kenan ta samu garanti na ci mai abubuwan da ta ga dama kenan, tun da haka aka halicce su, ta haƙuri da ita ko. To ba haka ba Annabi yake nufin cewa ta cuta ma, ki ta tuta ma mata dan an ce an halicce ku da karkatatta abin nan, ki ta yin abu da gangan dan dai ai ta abin nan. To a taƙaice dai wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Haka Ibnu Majah ya fitar da wannan hadisi. Haka Abu Sa'id, wannan hadisi yana nan cikin Sahih Bukhari. Abu Sa'id ba da labarin yayi lokacin da Annabi ya faɗi wannan magana, mata sun ka tafi da min huluwihinna, kayan adadansu, kayan ado, sarƙarsu da ɗan kunnai da abin da suke ɗarmawa ga wuya, sun ka ta hiddawa na azurha da zinariya suna yin sadaka. Saboda magana ta zo musu bagtatan, babu kuɗi, to yanzu sai su hidda kayansu sun ka ta yin sadaka saboda su kare kansu daga shiga wuta. Kenan abin da za mu faɗa maki wannan mata, ki san da cewa ba kacici kacici ba ne, ba Annabi cewa ya ga laifuffukan maza ba, a'a, Annabi ya je Isra'i da Mi'raj, ya leƙa cikin wuta, sai ya ga galibin 'yan wuta mata ne. Ba wai zaɓi ba ne aka ba da ko aka ce a faɗi laihuka, a'a, laihukan ku suna da yawa. Don haka ku ji tsoron Allah, ku kare kanku daga shiga wuta kamar yadda Annabi ya faɗi, kuma dalilai, kuma ga abin da za ku faɗi shi kare ku. A taƙaice kenan wannan mata ki san da cewa wagga tambaya da kin yi, duk dalilan da kin ka rubuto ba dalilai ba ne ba. Da ma cewa kika yi ayi nasiha kan laihi kaza da maza ke ma matayensu, ko a sha hankali kan laihi kaza da maza ke ma matayensu. Amma wagga magana da kin ka faɗi ba ta da dalili, ba ta da hujja, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara magana, ya ce ku ne mafi yawan 'yan wuta, kuma ga dalili, kuna kafirce ma mazaje. Har.